Wa barakatuhu. Duk wani ɗan adam ɗan wutan jahannama ne, sai dai in ya yadda an gicciye Yesu a cross, ya wanke zunubin asali na Annabi Adam da Hawwa'u. Eh, wannan shine aqida na Kirista. Don haka in kai baka yadda an gicciye Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba, to wutan jahannama da aka tafi, kai baka da ceto. Wannan aqidan su ne. Kuma kusan na daga cikin ƙashin bayan Kiristanci gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mun sani Qur'ani ya ba mu labari cikin Suratul Baqara da wasu surori inda Allah ya umarci Annabi, afwan, Allah ya umarci Annabi Adam da Nana Hawwa'u cewa kada su ci bishiya. To cin bishiyan da suka yi shaiɗan ne ko fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. So abin da yake faruwa shine, zan yi wannan presentation din ne a gurguje, amma ina so ku riƙe wasu points masu matuƙar muhimmanci. Na farko, ka sani Kirista yana ma kallon wuta zaka je in ka mutu, saboda baka yarda cewa Yesu an gicciye shi, jinin shi ya zuba a ƙasa, ya wanke zunubin asali, suna kiran shi original sin. Ai cin bishiyan da Annabi Adam da Nana Hawwa'u suka yi ya sa zunubi na cikin jikinsu. Kuma mu ana ce mana ‘ya'yan Adam, ko ba haka ba? To mun gaji wannan zunubin. Don haka every human child must go to hell, sai in ka yarda that Jesus Christ was crucified for 3 days and 3 nights. A dare ukun ƙarshe sai Allah ya ɗaga shi alive. To in ka yarda da wannan, to kai ka zama mai ka tsira, amma in baka yarda ba, to baka tsira ba. To shine muke cewa bisa ga nassin Bible, ba ma Qur'ani kaɗai ba, Annabi Isa bai mutu ba, ba a gicciye shi ba, ba a tsire shi ba. Na farko dai, Qur'ani ya gaya mana cikin sura ta 4, aya ta 157 zuwa da 9. Allah yake cewa wa qaulihim, suna cewa inna qatalna al-masih.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
بل Wa'innan ayoyi kawai sun isa mu yadda mu amince cewa Annabi Isa wa ma qataluhu ne wa ma salabuhu. Allah ya ce walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su kuma tsire shi, wato su kafa shi a gwafar itace ba. Walakin shubbiha lahum, sai dai kawai suna cikin shubuha da ɗimuwar cewa shin da gaske sun kashe shi ko ba su kashe shi ba. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinan, ai da yaqini da tabbaci wallahi ba su kashe Annabi Isa ba, bal a'a, rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi. Don haka kai musulmi, kada ka taɓa jin wani gizo a ranka ko wani rauni cewa wai an gicciye Annabi Isa. A'a, in ka ji wannan, to ka ta Qur'ani. Amma mu ba mu yadda Allah ya bari annabinsa an kashe shi ba, ko an gicciye shi, ko an tsire shi ba. To kaga wannan aya ta Qur'ani kenan. To bari mu duba Bible mana. Shine littafin Matta, shine littafi na farko da yake cikin Sabon Alkawari. Sura na 12, aya na 38 zuwa 39. Yahudawa suka zo gurin Annabi Isa suka zagaye shi. Sai suka ce, idan kai ne wannan mutumin da aka ba mu labarin zai zo, to do something miraculously for us to believe that you are the one sent by God. Kayi wani abu mana na mu'jiza, dan sifan Annabi Isa zai zo dinga aikin mu'jiza, to kayi mana mu gani. Me mu'jiza? Abinda kai kana ganin dan adam normal ba zai iya yi ba, sai abin da kawai Allah ne zai yi. In kuma dan adam yayi, to akwai yiwuwan da izinin Allah ne yayi, ko ba haka ba? To ya musu wannan da su tabbatar cewa shine wanda Allah ya turo. Sai ya ce musu, an evil and adulterous generation will come seeking for a sign. Mutane matsiya, evil shi da shaidanu, an adulterous generation, mazinata, da su zo suna ce a ba su miracle, a ba su mu'jiza. Yace no sign can be given unto them, babu wani mu'jiza da za a ba su except the sign of Prophet Jonah, sai kawai mu'jiza ta Annabi Yunusa. Yace for as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the whale, ai shi Annabi Yunusa yayi kwana 3 da dare 3 a cikin kifi, so shall the man So shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Haka ma dan mutum, kun ji an ce Son of Man a Bible, sau 81 aka kira shi Son of Man, sau 92 ko da wani abu aka kira shi Son of God. To Son of Man shi yake nufi, ma'ana so haka shi ma zai yi kwana 3 da dare 3 a cikin kifi. Ku fahimci maganan. Ai mun sani Annabi Yunusa kifi ta haɗiye shi ko? Haka ne? Wa dhannuni idh dhahaba maghadiban ko?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Na'am. Allah ya ce walaula annahu kana min
ولولا أنه كان من المسبحين.
Na'am.
ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To kun ga wannan, a taƙaice Annabi Yunusa lokacin da kifi ta haɗiye shi yayi kwana 3 da dare 3. To kafin mu zo fassarar wa'innan ayoyi, shine sai mun fahimci abin da Yesu yake ƙoƙarin nuna musu, cewa tunda suna so ya ba su wani mu'ujiza wanda zai kama hankalinsu, to ai Yunusa yayi kwana 3 da dare 3 a cikin kifi, yace haka ni ma zan yi kwana 3 da dare 3 a cikin me? A cikin ƙasa. Ba ana cewa Good Friday, Easter Monday ba? To an kai lissafi 3 days ko? 3 days 3 nights. Haka ne? To shine yace haka shi ma zai yi. Ma'ana yanda Yunusa alaihi salatu wassalam yayi, me ya faru da shi, to haka shi ma Annabi Isa. Har yanzu ba ku fahimta ba. Ma'ana tambaya anan shine, shin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam da kifi ta haɗe shi kwana 3 da dare 3, a mace yake ko a raye? Na'am? To Yesu ya ce, "So shall the Son of Man be 3 days and 3 nights." Haka ni ma dan mutum zan yi 3 days and 3 nights. Yanzu a nan gurin, shin in muka yadda cewa Annabi Yunus, ba ma haka ba, ka duba littafin Bible, akwai, muna da Qur'ani suratul Yunus ko? To haka ma Bible akwai chapter Jonah. To kwata-kwata peji ɗaya ne, I mean littafi single paper guda ɗaya ne, amma peji cike da bayan shi four short chapters ne. Kenan 1 minute ya isa ga karanta shi zuwa 2 minutes, ko ba haka ba? To labarin shine Allah ya tura Annabi Yunusa zuwa wani gari mai suna Nainawa, da Turanci suna ce masa Nineveh. To sai je wa'azi, sai ji haushi dai, a taƙaice ba su karɓi wa'azinsa ba, sai ya canza gari zuwa wani gari. To amma tsakanin garin da ya bari zuwa wani garin akwai babban teku, ko ba haka ba? Sai ya shiga, da ya shiga kifi a tsakiyar teku, kamar yadda Bible take magana, a tsakiyar teku sai iska ya zo, the great tempest occurred, sai jirgi ya fara tangal-tangal, kowa zai mutu. Sai Yunus alaihi salatu wasallam sai yake cewa, Bible ne yake magana fa, yake cewa, "Ni ne guilty party, take me up and cast me forth into the ocean." Ku ɗauke ni ku jefa ni cikin ruwan nan, in ba haka ba to abin nan ɗin ba zai, like, iskan bare tsaya ba. Suka ce, "Kai mutum ne na gari mai kaza da kaza, bai kamata mu maka haka ba, you are a good person." Sai suka ce, "Amma we have a system of our own, the system of casting of lot." Shine a jefa ƙuri'a don a gano waye mai laifi. Sai aka jefa ƙuri'a, sai aka gano Annabi Yunus alaihi salatu wasalam shine mai laifi, saboda na kowa ya lime, nashi kuma tana kan ruwa. An fahimta? Sai suka gano shine mai laifi, sai suka ɗauke shi suka jefa shi a cikin ruwa, sai kifi ta haɗe shi. And the fish took him round the ocean for 3 days and 3 nights. Ta ɗauke shi ta zagaya da shi. To kun gane a nan gurin littafin Yunusa sura ta 2 aya 1 zuwa 10: "At the third night of the third day, Jonah prayed to the God for help in the belly of the fish." Sai addu'a a cikin kifi a dare ukun kwana ukun ƙarshe, ya ce Allah ya cece shi daga cikin wannan kifin. To a nan gurin abin tambaya, shin matattu za su yi addu'a? Wanda ya addu'a a cikin kifi yana raye ko yana mace? Haka ne? To shine Annabi Isa fa a can yake cewa, "For as Jonah was 3 days and 3 nights, so shall I, the Son of Man, be 3 days and 3 nights in the heart of the earth." To yanzu a nan gurin in muka yadda Annabi Isa bai mutu ba bisa ga nassin Bible, mun yi laifi? To sai ka tambayi Kirista, how was Jonah for 3 days and 3 nights?
Was Jonah dead or alive according to the Bible? He was alive according to the Bible. Then how was Jesus for 3 days and 3 nights according to the Christians, not according to the Bible? Was he dead or he was alive? According to the Christian, he was dead. Ko ba haka ba? Then who is speaking the truth, Jesus or the Christians? Kun gane? Yanzu, is it a crime? Shin zunubi ne ga musulmi ya yarda da wannan ayan? Kai, ni na imani da wannan ayan cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba a kashe shi ba, ba a tsire shi ba, ko ba haka ba? To a nan gurin abin da za mu ƙara ganowa shine Kirista, akwai wani ana kiran shi Pastor Abel Damina, ana hirar da shi aka ce, "Who is Jesus?" Sai ya ce Jesus Christ is, he was 100% man on the face of the earth and he was 100% God at the face of the earth. Dala kun fahimta? 100% shi Allah ne, kuma 100% shi mutum ne, kuma wannan kusan duk kiristoci haka suka yadda. Kun gane? To bari mu ji wani ayoyi guda biyu a cikin Bible. The book of Second Timothy chapter number 2 verse 5 aka ce, "For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus." Cewa akwai Allah guda ɗaya kawai a sama, amma tsakanin bayin Allah da Allah kuma akwai mutum Yesu Kiristi. To Allah mutum ne? In the book of Numbers chapter 23 verse 19 aka ce, "For God is not a man that he should commit sin, and God is not a son of man that he should repent." Shi Allah ba mutum ba ne ballantana ya yi zunubi, kuma Allah ba dan mutum ba ne ballantana ya tuba. Kun fahimce ni? To idan Yesu Allah ne 100% a doron ƙasa, to in the book of Hebrews chapter 5 verse 7 aka ce, "Who in the days of his flesh offered up prayers and supplication with a vehement cries, tears falling down like a blood to the only one Lord in heaven who is able to save him from death, and he was heard because of his godly fear." Cewa ya yi sallah, ya yi addu'a da kuka na zuba kaman jini zuwa ga Allah guda ɗaya da ke sama, wanda shi kaɗai ke da ikon ceton shi daga mutuwa. Kuma sai aka ji addu'arsa, aka amsa masa saboda imaninsa. To a nan mutum mu duba, mu ɗauki maganar Abel Damina, 100% God, 100% man. Shin lokacin da yake addu'a yake roƙon Allah a sama, was he 100% God requesting another God with 100% capacity at the heaven? Haka ne? Kun gane? Ko kuma a'a, he has for once ceased from being 100% God and applied the humanity and request the God that has the full capacity. Wannan shine ake cewa Annabi Isa da kanshi yake magana in the book of Matthew 13:13, yake cewa, "That is why I speak to you in parables, because seeing you see not." Kuna gani amma ba kwa gani, hear you hear not. Kuna ji amma ba kwa ji, nor do you understand. Qur'ani kuma ce summun bukumun umyun fahum la yash'urun. Littafin duk abin da muka faɗa gashi a nan gurin. Wataƙila sun sani, wasu da dama kuma ba su sani ba. To amma abin da ake cewa shine ku yi tadabburi akan littafin ku, ku karanta. Ku gano ayan da muka faɗa ga abin da ya ce. In fact, dan karkare da wannan kalmomi shine hatta a kullun Sheikh Adam Ashaka yake cewa 99.9% of abin da Kiristoci suke yi baya cikin Bible, kuma haka ne. Bari in baku misali, Good Friday, Easter Monday, duk dai alaka yake da me? Da mutuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ko ba haka ba? Ai an kashe shi ran Juma'a, ya tashi ran Lahadi, sai aka ce Easter Monday kuma aka yi celebration. To ai Yesu ya ce 3 days and 3 nights, haka ne ko? Yace so shall I be. To wani Kirista sai ce ba a can ba ana magana akan dead or alive na Jonah da Annabi Isa ba ne, time factor ake magana, 72 hours. Sai ya wautar da hankalin mutum. To even time factor ma bai cika ba. Mu duba mu gani, sun ce Good Friday, me ya zama Friday ya zama good? Shine suka ce that Christ died for our sin. Yesu ya mutu saboda zunubinmu a ranar Juma'a. To shikenan. Ai cewa yayi 3 days 3 nights ko? To jama'a mu yi irge, Friday night, how many nights? One night ko? Saturday day, how many day? Kenan we have one night, one day ko? To Saturday night, we have two night and one day. Sunday morning, morning nace ba Sunday day ba. Sunday morning, according to the book of John chapter number 15, verse number 1 to 8. Mary Magdalene and the other Mary suka je inda aka binne Yesu, suka samu baya nan. To yanzu kenan ya cika 3 days and 3 nights? We have 2 days and then two nights and one day, because Sunday morning ne suka je.
Ko ba haka ba? Kenan ashe bai ma cika 3 days and 3 nights ba. To why will you celebrate Good Friday, Easter Monday? Kaga kenan dama shi dai Good Friday, Easter Monday daga duk wannan Bible babu a ciki. Kuma kowane Bible ka kawo, ba za ka kawo mana shi ba, babu shi, ƙarya ne, ƙirƙira ne. An haife shi 25 December, ƙarya ne, ƙirƙira ne. Idan aka fara ambato muku 99.9% duk babu shi a cikin Bible, ƙarya ne, ƙirƙira ne. To amma malamin su, shehun su shine Bulus Paul Shawilu, shi ya ƙirƙiro musu addinin, ya rubuta musu irin wayannan abubuwa. Don haka a nan gurin, ƴan uwa, kai musulmi ka samu nutsuwa, Allahnka ba uku cikin ɗaya bane. Allahnka guda ɗaya ne, kuma lam yalid wa lam yulad, kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko ba haka bane? Kuma ka yadda a zuciyanka cewa Annabi Isa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ka yadda da cewa rafa'ahu Allahu ilayhi ɗin nan alive yake, bai taba mutuwa ba tun da Allah ya halicce shi. Wannan shine aqidan musulmi, kuma kada ka taba jin shakka ko wani abu akai. Kawai abin da ake so ka gane shine su dai a kullun don ganin ko don son su gamsar da kansu da wani, shi yasa na faɗa wancan karan ya kasa, shi yasa ake ta kirkiro Bible kala kala. Ko ba gane bane? Akwai wani Bible a nan gurin, baran yi magana a kansa ba sai Sheikh Adama Shaka ya hau, tun daga America aka turo mana da Bible ɗin, sai ya zo da ya muku bayani a kanta. Duk Najeriya babu mai ko da ke barin yi shiru. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine Malam Faiz Abu Fatima, muna fatan Allah ya sa mu kyawun mizani. Yanzu za mu gayyaci ainihin.